Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakan Gizo kashi na 33. Wanda marubuciya Hadiza Diyauta ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Amra cikin tsananin bakin cikin maganganunta ta fashe da kuka, Zuwaira ta mangare ta mata kai ta ce, "Wai kukan munafunci yanzu kuma kika so ki bi ni da shi ko yaya? Kina yi min shiru ko sai kin ja na rufe ki da dukan tsiya a wajen nan." Amra ta miƙe ta ɗakin ta tana ta kukanta cikin takaici. Zuwaira ta leko ta ce, "Ki ajiye wannan kukan iskancin, ki tashi ki harhaɗa kayanki ki baiwa mai gida ɗakin shi." Cikin kuka Amra ta ce, "Waɗancan ɗakunan fa su me suke yi da ba za a ba da su ba sai wannan?" Ta ce, "To hajiya mai gidan, an ji fito ki kwashe tarkacen ki ba da filin ɗakunan tun da kaddarar bakin auren ki ce ta ja mana zama da 'yan haya." Tana rufe bakinta suka jiyo sallama. Zuwaira da ke ƙofar ɗakin Amra ta yi saurin waigawa. Ai kuwa sai ga wata mace ƙatotuwa da 'yan matan yaranta su biyu, sai waro ido suke suna karewa gidan kallo ba tare da sun ce Zuwaira kan zulba. Cikin mamaki Zuwaira ta ce, "Lafiya bayan Allah, na ga kun shigo kuna karewa gidanmu kallo, wani abun kuke nema hala?" Ɗaya daga cikin 'yan matan ta kalli Zuwaira sama da ƙasa ta zubar. Ɗayar kuma ta riƙe ƙugu ta ce, "Lafiya ce ta kawo hakan, gidanmu muka zo dubawa, inda abin da za mu gyara mu gyara, don gobe muke son tarewa." Cikin ruɗu Zuwaira ta ce, "To sannu masu gida, kuma kuna nuna ikon nami tunda dai ba ku kuka gina shi da kanku ba." Katotuwar matar da ita dudduba gidan ta kawai take yi lungu da sako, jin abin da Zuwaira ta ce ya sa ta kalle ta, ta yi wani mere ya haɗe da baki, ta yi wata guntiyar dariya ta ce, "Allah ma ya raba mu da mallakar gida irin wannan, kuma a ce mu daga shi a mu ɗaga shi a kasuwa mu sayar da shi don kawai in kashe wa 'yata aure." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya daga 'ya'yan har matar, wadda da alama ma ita ce ta haife su. Zuwaira cikin faduwar gaba ta ce, "Kan ubancan, lallai kuwa gidan nan za a yi yaƙin basasa na biyu, muddin aka ce ku ne 'yan hayan da za mu zauna da ku." Ɗaya daga cikin 'yan matan wadda da alamu ta fi zama tsagera ta ce, "Ke ce sabuwa a fagen yaƙi, mu aye mun riga mun ci dubu sai ceto, don haka ki iya bakinki, wallahi tun kafin mu lakaɗa miki shegen duka yanzun nan don mu fara sanar da ke mu ɗin ko su wane ne." Amra da ke ɗaki tana kuka jin sautin maganganunsu na rashin mutunci ga mamarta ya sa ta fito ta riƙe ƙugu tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Kowa ka ake daga zuwa sai tashin hankali, to bari ku ji, arzikinmu ne kuka zo ci gidan, don haka babu yar iska da ta isa ta ɗaga mana ɗan yatsa ba mu karya shi ba." ‘Yan matan biyu suka kalli juna suka fashe da dariya. Ɗayar ta ƙaraso gaban Amra ta tsaya tana nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ke ƙaramar ƙwaranya a cikin kayan miya wace ce ke kuma me matsayinki?" Ta mai da kallonta ga ɗayar ta ce, "Wai anti Zulfi ko ita ce ma yarinyar da aka ce ta yi shari'a da mijinta da mijin da mahaifinta ya aura mata tun tana 'yar shekara 9?" Wadda aka kira da Zulfi ta ce, "Kin canka daidai ku Hafsa, don kuwa ita ɗin ce dai a gabanki. Allah ta ya raba mu da irin wannan baƙin hali mai cike da abin kunya." Wadda aka kira da Hafsa ta rufe baki tana kunshe dariya. "Sannu kin ji, Allah ya baki ladar abin da kika aikata, don wannan shi ake kira da rashin sanin darajar mahaifi. In wasu suna biyayya bayan rai ga saurayi, to ki rashin biyayya bayan rai ki wa mahaifinki. Tur wallahi kin sha haushi." Kafin ta kai ƙarshen maganar ta ne Zuwaira ta ɗauke ta da wani bagon mari. Yarinyar ta yi saurin dafe gefen da ta mare ta, ta zaro ido ta ce, "Ni kika mara?" Zuwaira ta ƙara mata hannu ta sake sharara mata wani marin. Yarinyar ta yi wata kuwa za ta yi tsalle ta cakumo Zuwaira da kokawa. Ai ita ma ɗaya yarinyar ta iso wajen a guje ta yi kanta da duka. Mamarsu kam zaune ta yi tana dariya ta ce, "Ku da ki banza, ni na ce kuma ba za a yi komai ba." Amra kan ganin sarrafi suna ta kokawa da Zuwaira ya sa ta yi kicin a guje ta ɗauko muciya, aiko ta fara dukansu ta ko'ina iya ƙarfinta. Hafsa ta yi tsalle za ta kai wa Zuwaira duka, Amra ta maka mata muciya a fuska. Ta yi saurin fasa ƙara ta ce, "Wayyo momi, ta fasa min ido, wayyo Allah ta kashe ni."
Zuwaira ko ta ɗaga Zulfi ta jefar da ita ƙasa ta taushe ta, sai dukanta take. Amra ma ta bi ta da muciya, sai dukan Zulfi suke ga kafafuwa a guje mamarsu. Ta rugo don daman ta ɗauka za su ci galabarsu ne, shi yasa ta ƙyale. Amma tana ganin an buge wa Hafsa ido ta sha ɗamara ta yi kan Zuwaira da duka. Ita kuwa tana ganin haka ta miƙe tsaye suka fara dambacewa tsakaninsu. Hafsa da da ido ɗaya yana tsiyayar jini, tana kururuwa neman agaji. Amra kam sai dukan Zulfi take ta ko'ina da muciyar. Zulfi ma ta yi kan Amra. Cikin zafin nama ta fara kai mata naushi a fuska. Ta ƙwace muciyar ta dinka dukanta da ita. Amra kan ganin ba za ta iya da ita ba yasa ta fita gidan a guje wajen neman taimako. Aiko sai ga ta ta dawo ta tarar sarrafa kan Zuwaira suna ta duka. Zulfi da muciyar mamarsu da wani guntun ice duk sun farfasa mata jiki. Duk abin dukan mutane suka zo da sauri suka raba faɗan. Katuwar matan nan tana ganin yadda jini ke zuba ga Hafsa, cikin ruɗewa ta janyo ta za ta fita. Ta kalli Zuwaira tana mai da numfashi ta ce, "Sai na kashe ku dukan ku a gidan nan matuƙar kuka na kasawa ‘'yata ido." Ta fita ya rungume da Zulfi ta jefar da muciyar, ita ma ta bi bayan su, sai tsine wasu Zuwaira take yi. Zuwaira ta kalli Amra da ke tsaye tana kuka saboda ganin yadda suka ji wa mamanta ta ce, "Zo mu je asibiti mama a duba ki, duk sun ji miki ciwo." Zuwaira ta shafo goshinta ta ga jini, cikin tsananin baƙin ciki ta yi ƙofar ɗakinta tana ware idonta idan inda ta watsar da kuɗinta, amma ko 1000 bata gani ba. Cikin takaici ta kalli mutanen da suka yi cincirindo cikin gidan ta ce, "Uban waye ɗauki mana kuɗi?" Haka mutanen suka fara sulalewa, wasu kuma suka tsaya suna ta sa'insa da ita saboda jin haushin laka musu sata da ta yi, yayin da wasu suke ta rantsa-rantsan su ba su ba ne, kuma suka ce sai ba ma su ga wani kuɗi ba. Cikin tsananin tashin hankali Zuwaira ta dafa ƙirji ta ce, "Amra, cikon kuɗin hayar mu ne fa da aka maido mana. Wallahi duk wanda ya san ya ɗauke su ya maido su tun wuri, don duk wanda ya kuskura ya ci su wallahi kan shi ya ci wa bala'i, don wallahi ba zan bar shi ya ci su ta daɗi ba." Ta kare magana tare da zubowar wasu hawayen takaici, don ita duk jibgar da ta sha bata ji zafinta irin kuɗinta da aka wawashe ba. Aiko salin alin mutane suka fice suka bar ta da takaici. 10:20. Amra ta share hawayenta ta shiga ɗakin Zuwaira ta ɗauko mata hijabi ta saka mata, sannan ta ce, "Mu je a duba miki ciwukan mama tun kafin su fara yi miki tsami a jiki." Zuwaira ta zura takalminta ta nufi hanyar fita. Amra ta rufo musu ɗakuna suka fita. Kasancewar akwai wani kemis a unguwar can suka nufa aka yi wa Zuwaira diresin ɗin raunukan da ta samu, aka haɗo mata da magungunan da za ta sha don su ragu mata zafin zugin har da raunin ya yi saurin kamewa. Suna kan hanyar dawowa ne sai ga Lantana a firgice saboda ta ji labarin abin da ya faru. Ganin raunukan da Zuwaira ta ji ya sa ta zaro ido ta ce, "Kan uban can, yanzu shikenan haka za a bar su su ci bilis?" Zuwaira ta yi ‘yar dariyar ƙarfin hali ta ce, "Ai mu ma ba su ci bilis ba, don kuwa Amra ta fasawa tsagerar yarinyar ido ɗayan kuma kin ga mu ma mun rama." Tana ƙara magana ta ci gaba da tafiya don ta matsu ta je gida ta kwanta saboda gaba ɗaya jikinta ciwo yake. Lantana ta biyo bayanta tana faɗin, "Gaskiya dai wannan abu bai yi daɗi ba, sai ka ce daman jiraye suke da kun kuma a ce a hakan za ku zauna da su." Amra ta yi saurin faɗin, "Bar musu gidan za mu yi mu kam, don ba za mu iya wannan bala'in ba." Zuwaira ta waigo ta maka mata rara ta ce, "Ai wallahi ba inda za mu je, sai dai in su ne za su bar mana gidan, ai in muka yi haka haka za su yi ga kamar tsoron su ma muke ji. Shi yasa za mu bar musu gidan." Cikin jimami Lantana ta ce, "Gaskiya fa maganar yarinyar nan abin dubawa ce, don kuwa gara a ce kun ji tsoro da su je su yi muku wata illa. Nan fa na ji ana labarin cewa matar ta ce wai sai ta kashe ku." Kafin Zuwaira ta samu damar mayarwa da Lantana amsa sai ga motar 'yan sanda ta nufo unguwar. Cike da mamaki duk suka bi motar da kallo har ta tsaya ƙofar gidan. Sai ga matar biye da su kan acaɓa ya ajiye ta tana hango su ta ce da wani ɗan sanda, "Gasu can." Ai kuwa ganin 'yan sanda sun nufo su ya sa Lantana zankaɗa da gudu. Ai kuwa wani ɗan sanda ya bi ta ya damƙo ta tana faɗin, "Ba da ni aka yi faɗan ba, ni ma yanzu na zo." Amma haka bai hana a haɗa da ita ba, don kuwa tare da su Zuwaira aka tura ta motar suka tafi. Ko da suka je aka kai su wani ɗaki aka fara bincika abin da ya sa suka fasa 'yar mutane ido.
Gashi an kai ta asibiti, an ce dole sai an yi mata aiki saboda gefen gilashin ƙwayar idon ya fashe. Cikin ruɗewa Amra ta fara kuka, wani ɗan sanda ya katsa mata tsawa ya ce, "Yi mana shiru, bayani za ku yi, ku je ku kawo kuɗin aikin, idan ba haka ba wallahi yanzu za mu tura ku cell." Zuwaira tuno azabar da aka bata ya sa ta fara kuka tana faɗin, "Oga, kalli jikina ni ma fa, ka ga irin raunin da suka yi mini. Yanzu haka likita ya ce gefen kwakwalwata yana gab da taɓuwa, ni ma biya na za a yi kenan." Wani ɗan sanda ya zuro wa Zuwaira ido ya ce, "Wai ke baki bace kwanakin baya aka kawo mana kes ɗinki akan kin cinyewa wani kuɗi, ko baki bace?" Zuwaira ta marairaice ta ce, "Ni ce, amma ban ci kuɗin shi ba, ɓacewa suka yi." Ya ce, "Okay, duk kin kuskura kin sake shigowa hannunmu za ki gane kin yi kuskure, don haka ki biya kuɗin aikin yarinya kawai a je a yi mata aiki, sauri ake yi." Zuwaira za ta yi magana Amra ta kalli ɗan sanda ta ce, "Sa za mu ba da nawa ne?" Zuwaira ta maka mata rara ta ce, "Ranka ya daɗe, ka tausaya mani, ni ma fa dubi yanda suka ji mani rauni, haka kawai fa suka rufe mu da duka, ba mu yi musu komai ba." Katotuwar matar ta ce, "Ƙarya kike yi munafuka, ke kika fara dukan yara na, sannan yarki ta saka muciya ta buga Hafsa a ido, don haka ki biya kuɗin kawai na baro yarinya asibiti, ni kawai ake jira kawo kuɗin." Zuwaira ta maka mata rara ta ce, "Ni da na je kemis aka duba ni na ce ku bani koko dan ni ban san hanyar wajen 'yan sandan ba ne." Wani babban 'yan sanda da tunda aka fara rigimar bai ce kazzar ba, don shi kam tunanin shi kacokan yana kan Amra da farar ta ɗaya ya ji yana bala'in ƙaunarta. Ran shi ɗaya miƙe ya fito waje ya ce da Zuwaira ta biyo shi. Gabanta ya kire ya faɗi ba shiri, duk da daman can a tsura take, dan ta sa a ranta kwandala ba za ta ba da ba tun da har suka ja aka sace mata kuɗi. Cikin firgici ta iske shi inda yake tsaye, ta ƙara cewa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba ni da kuɗin da zan ba su, dan ni ma kuɗi na 125,000 suka ja aka sace min lokacin da muke faɗa." Mutumin ya yi gajeriyar dariya ya ce, "Waccan yarinyar ‘yarki ce?" Zuwaira ta yi saurin ɗaga kai ta ce, "Ni na haife ta da ciki na kuwa." Ya gyara tsayin shi ya ce, "Wani taimako zan yi maku, amma ni ma sai in za ki taimake ni ki bani auren ‘yarki." Zuwaira ta zaro ido ta ce, "Ranka ya daɗe, ai matar aure ce, yanzu haka daga gidan mijinta take, gani na ta zo ta yi da wannan rigima." Cikin jimami ya ce, "Okay, ba damuwa, yanzu ta yi tun da na yi niyyar taimaka muku, to za ku ba da rabin kuɗin aikin yarinyar aka nema, zo mu je." Zuwaira ta biyo shi tana faɗin, "Ranka ya daɗe, a taimaka mana, wallahi kuɗi na aka sace yanzun nan, don ko abin da za mu ci ba mu da shi." Mutumin ya juyo ya ce, "Ku yi haƙuri kawai ku ba da kuɗin, idan ba haka ba wallahi yarana za su rufe ku a banza." Ya yi gaba, Zuwaira ta bi shi da rara, a zuciyarta ta ce, "Ji wata fuskar shi kamar namijin saniya, wai har yake zancen auren Amra, hakan zan baka ‘yar tawa da wannan cin zanzana a fuskarka, ai ko ni ban iya auren ka ballantana ‘yata." Har suka koma ɗakin bai ta daina aibata shi ba. Suna shiga kai tsaye kalli matar ya ce, "Nawa ne kuɗin aikin yarinya?" Matar ta kalli Zuwaira ta mata harara sannan ta ce, 70,000 ne. Zuwaira ta zaro ido ta ce, "Wallahi Allah ba zan baki 70,000 ba, ka ji munafuka." Lantana ta ɗago kwananta alamar ta sassafta don baya fitar su wani ɗan sanda daga cikinsu. Ya ce shi ya ma fi son kar ta biya kuɗin, a kai su sela ajiye su sun lallasa mata sannan su tafi, dole sai an biya kuɗin za su sake su. Shi yasa daga Lantana har Amra cikin su ya ɗori ruwa, musamman Amra da sai da ta ji cikinta ya katsa. Ai kuwa Zuwaira ta ƙwace hannunta tana hararar matar ta ce, "Sakin Lantana, ba zan yi shiru in zura ido wannan muguwar matar ta cuce ni ba." Wani ɗan sanda ne ya kanta kamar zai dake ta ya ce, "Kada ki kawo mana shirme a nan, kina ki bata kuɗin kawai ta je wurin ‘yarta da kuka na kasa tun kafin ki ja kanki yi miki mummunan duka a nan." Zuwaira ta yi mukus dole, amma idan ta ba su daina hararar matar ba. Babban ɗan sanda ya ƙara haɗe fuska ya kalli Zuwaira ya ce, "Ki ba su rabin kuɗin da aka nema." Zuwaira ta haɗiye miyau da ƙyar ta marairaice za ta fara rantsuwa kenan. Wannan ɗan sandan da yake kula da ita ya ce, "Ba da kuɗin kawai, ba ma buƙatar maganar ki." Amra ta kalli ɗan sanda ta ce, "Bari in je gida yanzu in kawo muku." Lantana ta zama ta ce, "A'a, jira jira, ina da su a nan Saƙon wata da ta bani. Ta ciro kuɗin ta gindaya 35,000 ce, sannan ta miƙa Zuwaira. Cikin tsananin jin haushin ba da su ta miƙa ogan ya karɓa, ita ma lantana aka ce sai ta ba da 5,000. Haka ta zare su jiki na rawa ta miƙa, sannan aka sallame su tare da gargaɗin kada wani abu ya kuma shiga tsakaninsu, suka saka hannu a wata takarda suka fito. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.